Najeriya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun ƙulla yarjejeniyar haɗin gwiwar tattalin arziki ta ƙasa da ƙasa. Lai Muhammad ya bayyana yadda ya taka rawa wajen nasarar Shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2023. Gwamnatin jihar Neja ta ba wa mazauna ƙauyukan kusa da tafkin Kainji wa'adin watanni 2 domin ficewa daga yankin saboda matsalar tsaro. Da labaran namu ya tsallaka ƙetare kuwa, Shugaba Donald Trump ya ce ayyukan NATO zai ƙarfafa idan Amurka ta mallaki yankin Greenland. Ɓangaren wasanni kuwa, daraktan wasanni na Bayern Munich, Max Eberl, na son shawo kan Guehi ya koma ƙungiyar da taka leda a bazara. Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Yau Laraba, 14 ga watan Janairun shekarar 2026. Ga cikakkun labaran duniya tare da ni Maimunatu Harun Abubakar. Najeriya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa UAE sun ƙulla yarjejeniyar haɗin gwiwar tattalin arziki ta ƙasa da ƙasa. Ana sa ran yarjejeniyar za ta sauya fasalin alaƙar tattalin arziki tsakanin ƙasashen biyu, tare da samar da fa'ida kai tsaye ga 'yan kasuwa, ƙwararru da ma'aikata a Najeriya. Premium Times ta wallafa cewa an cimma wannan yarjejeniya ne bayan dogon tattaunawa da jajircewa ƙarƙashin jagorancin ma'aikatar masana'antu, ciniki da zuba jari ta tarayya. ThisDay ta wallafa cewa Najeriya ta ƙulla wannan yarjejeniya ƙarƙashin Minista Jumoke Oduwole. Yarjejeniyar ta baiwa kayayyaki da ayyukan Najeriya damar shiga kasuwannin UAE cikin sauƙi. Haka kuma a yarjejeniyar za ta jawo jarin ƙasashen waje da kuma tallafawa manufofin bunƙasa tattalin arziki. Kayayyakin noma da na masana'antu irin su kifi, hatsi, auduga, magunguna da sinadarai za su shiga kasuwar ba tare da biyan haraji ba. A cikin shekaru 3 zuwa 5 masu zuwa, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa za ta cire haraji kan injina, motoci, na'urorin lantarki, tufafi da kayan ɗaki daga Najeriya. Haka kuma 'yan kasuwar Najeriya za su iya kafa rassan kamfani a UAE. Masu ziyartar kasuwanci daga Najeriya za su iya zama a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa har zuwa kwanaki 90 cikin watanni 12. Haka kuma shugabanni da ƙwararru na kamfanoni za su iya komawa tare da kamfanoninsu na tsawon shekaru 3 masu sabuntawa. Tsohon ministan yaɗa labarai da al'adu Lai Muhammad ya bayyana yadda ya taka rawa wajen taimakawa jam'iyyar APC da Bola Ahmed Tinubu wajen samun nasara a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023. Lai Muhammad ya bayyana hakan ne a cikin wani littafi da ya wallafa a kwanan nan, inda ya bayani dalla-dalla kan irin rawar da ya taka a lokacin kamfen ɗin zaɓen shekarar 2023. The Guardian ta ruwaito cewa ya yi aikin ne duk da gargaɗin da marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wa ministoci da manyan jami'an gwamnati da kada su bar ayyukansu su tsunduma siyasa. Ya ce duk da wannan umarni bai karya doka ba, domin bai shiga gangamin siyasa ko rura wutar jam'iyyar ba, sai dai ya kare ayyukan gwamnati da gaskiya ta hanyar bayanai da hujjoji. Lai Muhammad ya ce kafin zaɓen shekarar 2023, 'yan adawa sun yi ta yaɗa ra'ayi cewa gwamnatin APC ƙarƙashin Muhammadu Buhari bata cimma komai ba, don haka babu abin da zai sa jam'iyyar ta sake samun mulki. A cewar sa, wannan ra'ayi ba gaskiya ba ne, illa wata dabara ta siyasa domin raunana jam'iyyar APC da kuma rage ƙarfin Bola Ahmed Tinubu a idon jama'a. Gwamnatin jihar Neja ta sanar da ba mutane da ke zaune a ƙauyukan da ke kusa da tafkin Kainji wa'adin watanni 2 domin ficewa daga yankin. Gwamna Muhammad Umar Bago ne ya bayyana hakan yayin da ya kai ziyarar ta'aziyya fadar Sarkin Borgu Alhaji Muhammad Halliru Ɗantoro, sakamakon wani sabon harin ta'addanci da ya afku a yankin. Gwamnan ya ce matakin na daga cikin sabon salo da gwamnatin sa ke ɗauka tare da haɗin gwiwar gwamnatin tarayya domin magance matsalar tsaro a yankunan da ke zagaye da tafkin Kainji. Gwamna Bago ya bayyana cewa sauyawa mutanen matsuguni ya zama dole ne domin hana su shiga matsala yayin da jami'an tsaro ke shirin lugudan wuta a dazukan yankin. Rahotanni sun nuna cewa 'yan bindiga da masu aikata laifuffuka suna fakewa yankin tafkin Kainji a halin yanzu. Ya ƙara da cewa gwamnati na da niyyar kakkaɓe dukkan masu aikata laifi daga dazukan tare da mayar da yankin wuri mai aminci da al'umma za su zauna lafiya. A ƙarshe gwamnan ya kuma nuna damuwa kan yadda mutane ke shigowa masarautar ba tare da tantance su ba.
Yana mai cewa hakan ya zama babbar barazana ga tsaro da kuma taimakawa ayyukan masu ba da bayanan sirri ga 'yan ta'adda. Kuna kallon labaran daga nan Dimokuraɗiyya TV. Za ku iya kallon mu a shafinmu na YouTube Dimokuraɗiyya TV, Facebook Dimokuraɗiyya, sai shafinmu na Twitter Dimokuraɗiyya TV, sai kuma adireshinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. Barkamu da dawowa. Jagoran jam'iyyar NNPP kuma tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso ya shawarci magoya bayansa da ke aiki a gwamnatin jihar Kano da su sanya hannu kan duk wata takarda da ke buƙatar amincewarsu ta sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC. Wannan lamari na zuwa ne a daidai lokacin da siyasar Kano ta ɗauki ɗumi, musamman bayan bayanai sun fito kan cewa gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf na shirin sauya sheƙa daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC. A wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Kwankwaso ya yi zargin cewa gwamnatin Kano na matsawa shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli da masu riƙe da mukamai su bayyana aniyarsu ta sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC. Ya ce gwamnati ta fito da wani tsari na takurawa ciyamomi da kansiloli da sakatarori da sauran masu riƙe da mukami wajen rubuta sunansu don nuna ko suna goyon bayan Kwankwasiyya ko Gandujiya. Kwankwaso ya bayyana rashin gamsuwarsa da abin da ke faruwa, amma ya jaddada cewa talakawa sun nuna goyon baya ga jam'iyyarsa a baya duk da waɗannan ƙalubale. Ya ce umarnin da ya baiwa mabiyansa na sanya hannu a irin waɗannan takardun na da nufin sauƙaƙa musu nauyi da kare su daga matsin lamba domin kada su shiga mawuyacin hali a siyasa. Idan labaran namu ya tsallaka ya ƙetare kuwa, shugaban Amurka Donald Trump ya ce idan har Amurka ta mallaki yankin Greenland, hakan zai ƙarfafa ayyukan ƙungiyar NATO. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Trump ya ce Amurka na buƙatar mallakar yankin saboda tsaron ƙasarsa. Ya ce ba zai amince da wani mataki ba illa na Amurka ta mallaki Greenland ɗin. Sai dai kuma Denmark da Greenland sun jaddada cewa tsaye suke kan matsayarsu. A gefe guda kuma shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi gargaɗi cewa Amurka za ta fuskanci hukuncin da bata taɓa fuskanta ba idan ta ƙwace yankin. Hakan na zuwa ne sa'o'i kafin ganawar da ministocin harkokin wajen Greenland da Denmark za su yi da mataimakin shugaban Amurka JD Vance da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio kan makomar Greenland. Rundunar sojojin da ke mulkin Gini Bissau ta amince da sabon kundin tsarin mulki a ranar 13 ga watan Janairu, kamar yadda jaridar O Democrat ta bayar da rahoto. Sabon kundin tsarin mulkin zai baiwa shugaban ƙasa ƙarin iko, inda zai zama shugaban gwamnati. Shugaban ƙasa ne yanzu zai iya naɗa Prime Minister da ministoci da sauran jami'an gwamnati. Ayyukan da a baya majalisar dokoki da Prime Minister ne ke gudanarwa. Masu lura da al'amura sun ce sabon kundin tsarin mulki na nufin hana matsalolin siyasa da suka sha faruwa a Gini Bissau sakamakon tsarin mulkin shekarun baya. Ɓangaren wasanni kuwa, Manchester City na shirin gabatar da tayin siyan ɗan wasan bayan Crystal Palace da Ingila Marc Guehi mai shekaru 25 kafin ƙarshen kasuwar sayar da 'yan wasan ta Janairu. Amma da wuya ta iya ba da fam miliyan 35 da Palace ta buƙaci a biya ta. Sai dai daraktan wasanni na Bayern Munich Max Eberl ya riƙa kira ta waya a baya-bayan nan domin shawo kan Guehi ya koma ƙungiyar da taka leda a bazara. A madadin shugaban gidan talabijin Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada da Ismail Sa'id. Ni Maimunata Harun Abubakar ki huta lafiya.